Mu nan mu matan sojawa, mazajenmu suna daji, hankalinsu a tashe. Nan ga gida kuma ko a zo a ce a kwashe mun gidajenmu, ina za mu tahi? Dan Allah ku sa tausayin talakawa a zukatanku, ku bar mun gidajenmu. In kun ce ko za ku tada mu, ku biya kowa haccin shi yadda ya kamata. Amma yanzu ina ne mutum zai tai? Akwai wanda yana garin ga bai ma san.
Shi hilin ga da muke zamne cikin shi, a bisan kan ka'ida muke zamne bisan kan hilin ga. Tun da kakin mu sai hilin ga, sai da an kai yarjejeniya tsakanin su 'yan ASECNA da masu gonaki. 'Yan ASECNA sun ka ɗauki 70%, sun ka ba propriétaire terrien 30%. 30% in nan na sun ka ɗauko lotisseur, an ka zo an kai lotissement. Bayan an yi lotissement, mu duka duka acte mu duka acte na mairie ne, babu wanda adda acte na kai ne. Donc bayan shi, waccan shekara ta wuce, October le 25, wajen 25 october ɗin nan, tun nan irrégularité sun ka fara bisan kan harkar problème da muke cikin shi. Menene irrégularité? Sun ka zo sun ka killice mu, sun ka killice mu, ba su yi mu mana gana komi ba. Lalle ko dabbobi ne zaka killace a dai kana dan kicimtsa su. An ka killace mu, ba a yi mana magana komi ba. Mun ka shiga biyar sau ƙaha mu ce menene ya kawo mana wanga killita. Mun ka cikin tahiyar mu har mun ka kai ministère na urbanisme, mun ka tattauna da su. A nan sun ka ce muna lalle wurin gana ku kuna zamne bisan kan ka'ida, kuma ba mu tuguma ku da komi, tun da takardun ku duka daidai suke. To kwatsam watannin da sun ka wuce ko watan da ya wuce, an ka ce kuma muna zamne bisan kan irrégularité muke cikin angonga, kamar wurin da ba ka'ida ba. To wannan kuma ba gaskiya ne ba, tunda nan ga kowa ya sani ba fare ka zamna ba ne, tunda akwai plan cadastral. Shi plan cadastral ya yi hanyoyi, ya yi komi, kuma duk komi da ka gani a tsare shike. Yanzu shi gwamna ya zo wancan satin, le 7 na mai, ya ce muna sun zo su ba mu labari. Shi ma cikin duka démarche su akwai irrégularité cikin abun da sun kai. Menene irrégularité da sun kai? Ba ku doka niyya za ku rushe angon mutane, ba ku sa mutane ango cikin kwamite inda aka magana da shi ba, sai dai kawai in mu ji labari. Yanzu sun ka zo nan sun ka ba mu labari. Cikin ba da labarin shi, shi gwamna ya buɗe baki ne ya ce za a rushe ku, amma za a dédommager ku, kowa za a ba da diya. Mutane sun ka ce to don tule ka harkar gwamnati ce, kuma ba a jaya da gwamnati, an yarda za a ba da diya. Cikin badan ba da za a ba da diyan nan, alkawalin da ya ɗauka ko guda bai cika ba. Ya ɗauki alkawali za a kawo mutane, commissaire shi zo shi aiki, shi bincika, shi gani menene gidanka. Commissaire da sun ka zo aikin nasu sun yi bâclé shi ne, ba su yi shi da zuciya guda ba. Tunda baka zama bakin ƙofar gida ka tambayi mai ɗaki, ɗakin ka ƙoha nawa a cikin shi, ɗaki nawa gare ka, baka shiga ka gani kutanni valeur in kuɗin da mutum ya saba. Kenan ko ma ka tashi ka ce kai dédommager, ba juste valeur za a dédommager ba. Ils ont bâclé ce travail là, ba su yi shi da gaskiya ba. Bayan shi, shi gouverneur da ya ce za a kawo mutane, za su zo a zamna da kai, a yi hira da kai, a ce maka ga hilinka nawa za a baka, kaza kaza, baka yarda ba, in ya ka gyara a sasanta, a samu abun da za a biya ka, ka tai. Mu mun yarda da magana shi en tant que gouverneur ya yi magana, tun da maikanci ne, kuma muna tsammani a ce ku shi mai soji mai portant tenue kullum rancece ne, tun da tenue da ka sa, duk sahen da ka ɗauki tenue ka sa ka rance ne. Kenan mu mun ɗauke su su rantsatsu ne, tun da kowane lokaci ka sa tenue in ka bautar ƙasa za ka yi, kuma adalci za ka yi. To ba su yi muna adalci ba ko guda cikin harkar ga.
Mutane suna kuka da ɗiyansu, su zo su wace mamu wuri, kuma sun ce za su ba da kuɗi. Ba su ba da kuɗin ba, ba su yi komi ba. Yanzu kawai haka da kawai sai a zo a wace mutane gida. Yanzu dan girman Allah su ɗauko mota su zo, matsayin su na musulmi, su zo su ga yadda mutane ke kuka, mutane na waɗuwa. Ina ne za mu shiga? Ko alal misali sun ba da kuɗi, mutane ina ne za su shiga gida da ya dubu? Kuma saboda Allah nake tambayar ku, saboda girman Qur'ani, me yasa tun can ba a fara na sama ba, sai nan na ƙasa? Kenan nan mu talakawa ku da ba ku iya tausaya mamu ba, ba ku iya ku tausaya man ba, kuna son ku ga talakawa ku cikin bala'i. Mu yi muku ihu, mu kama maku. Muna kuka, muna ƙari, mu bar gidan mu ruwa su kashe mu su yi.
Komi yanzu shi ne za a saka mamu da wanga abin. Su tausaya mamu, su tausaya mamu, mu talaka su ne, kuma ina ne za mu tahiya? Yau ko haya bala'i ce.
Bamshani kwesi msi fwe bogu. E bogu shajura adigin na nango.
Ga mu nan mu matan sojawa, mazajenmu suna daji, hankalinsu a tashe. Nan ga gida kuma ko a zo a ce a kwashe mun gidajenmu, ina za mu tahi? Dan Allah ku sa tausayin talakawa a zukatanku, ku bar mun gidajenmu. In kun ce ko za ku tada mu, ku biya kowa haccin shi yadda ya kamata. Amma yanzu ina ne mutum zai tai? Akwai wanda yana garin ga bai ma san inda zai tai, bai da kowa garin ga, ina ne zai tai ya nemi daci? Dan Allah ku sa haƙuri cikin zuciyarku, ku yi abun da ya kamata. Talakawa suna kuka, wallahi ko in dai talaka na kuka cikin gari, gari bai samun lahiya. Kukan talaka wallahi bai kawo lahiya cikin garin ga. Dan Allah, dan Annabi, ku sa talaka cikin zuciyarku, ku yi tunanin talaka. Wallahi da yawan mu talakawa ne.
Sati wancan da ya wuce an hudo takarda da cewa duk masu wurare akan hanya da ba su kewaye ba, wannan masu wadata, an ba su tsawon wata 6 su samu su katange wannan wurin na su mise en valeur, c'est qu'on appelle la mise en valeur. Yaushe za a wayi gari wanda ke cikin gida da shi da iyalan shi na rayuwa, ka zo le settlement, ka zo ka ce mai a tsawon sati 3 ka tashi ka bar wannan gidan, ka san wata masaniya mu bumu da dabara akan ka ba, a baka hakkin ka ba, ka shiga cikin hakkin ka ba, a ce ma ka tashi a tsawon sati 3 da iyalanka da komi. Wannan abin yana kama hankali ko bai kama hankali? Bai dace ba. Kenan a duba hilin banza a ce wata 6, amma wanda da suke cikin rayuwa cikin gidajensu a ce musu a sati 3 ku tashi. Wannan abin babu tausayi a cikin shi, bai dace ba. Ya kamata a waiwai wannan abin da idan rahama, ka a nemi a tozarta mutane haka nan kamar dabbobi, bai dace ba. Allah shine ke sakawa. Mun ba da kyakkyawan zato, mun yi tsammanin an ɗauko wani abin a yi shi kan hanya ta gaskiya. Wa'anda suka zo suna auna aune, yau shi suka tsaya bakin ƙofar gidan mutum ka tambaye shi ɗaki nawa ne, dalle ne gare ka ko tôle ne gare ka, kawai kana rubuta, ba kai quantifier ka san valeur kin gidan shi ba. Kuma an yi abu cikin duhu a lulluɓe, an tayi da shi, kai baka san me aka rubuta ba. Sai kawai an wayi gari yau le 31 an zo ana bige gidajen mutane. In an bige an rushe, wa zaka je ka tarda yau ka ce ina hakkin da kace zaka bani?